Ba ya ku ba.
Wai kai ka buɗe min gate?
To Aliyu, menene ko a ciki? Nan na buɗe ma gate. Sa ni kai? Sa ki da wani buɗe.
Haba baba. Ya za ka buɗe min gate? Ni ban san cewa kai ka buɗe gate ɗin ba, saboda lokacin da na taho na ɗan jinkirta, ina shirin ne waya ce aka kira ni, nake so in gama zuwan buɗe, sai na ga an buɗe.
Ba ku.
Da haka ban kaddara cewa waye ba, kawai dai tunda na ga an buɗe na shigo kuma ina ta waya. Kawai kuma yanzu sai in zo in ga baba kai ne.
Ai ka lura, baka ce in buɗe ba kuma baka ma san ina nan ba, ko ba gaskiya ba. Ni kuma da ma nan sabawa ne. Ni jikina in ban motsa ba, ba lafiya nake ji ba. Wannan motsin ne ma a gona ƙaruwa nake yi. Shi yasa ni buɗe maka, ba komai, baka damu.
Gaskiya ni a gurina da komai. Saboda ni ban dawo da kai gidana ka zauna domin ka zo ka yi aikin wahala ba. Buƙata ta ka zauna ka ji daɗi, kuma in saɓa da irin al'adun da sauran mutane suke yi na wofintar da iyayensu. Mutum ya samu wadata sai ya bar iyayensa a can wani guri, ya bar su a gida maƙasƙanci. Na ga cewar ya kamata mu ci gaba da rayuwa a inda ni ma nake rayuwa, abin da nake da shi ya zamanto kai ma kana kusa da shi baba. Ka dinga zaunawa kana hutawa, amma kuma ya za a ce kuma in aka yi haka an ɓata goma kenan ɗaya bata gyaru ba, kuma baba a ce kai za ka buɗe min gida na dawo daga gida ina ɗanka. Baba ai ba zan taɓa samun nutsuwa ba, me suna na kenan in aka ci gaba da kasancewa baba.
Ni a jikina yanzu duk abin da ke buƙata yanzu ina samun sa, kar ka damu. Ni wannan abu na fa na gaya maka, ko in ma baka nan aiki nake nan za ga nan ni daɗi fa nake ji haka. Da na samu haka nan. Haba Aliyu, ai ba damuwa ba ne.
Gaskiya dai ni baba ba zan taɓa samun nutsuwa ba.
Da ba komai.
Shi yasa ni nake cewa ka dinga zaunawa a ɗaki. Ba na son kake fitowa kullum kana farfajiyan nan.
Ba komai, amma dai ni dai dan dai nan ba wani abu, kar ka damu. Ai ni yanzu ni zama na a nan in tsaya nan ma kawai in tsaya tsaye ko ban motsa ba. Wallahi jikina kana ganin wasu suna ta faman yawo a titi da safe suna ana masu jiki, to ni ma haka nawa kenan a nan. Na nan ya isa.
Dan Allah kar a kuma yin haka, dan Allah.
Ba komai, ba komai, kar ka damu.
Dan Allah. Ai mun alfarman nan dan Allah.
Ba komai.
Ita ina Zainabu take? Idan har zaka buɗe gate, ita me amfanin zaman Zainabu a gidan nan? Ta zo ta buɗe min ita.
Bacci kaman kasa bacci.
Ke Zainabu? Zainabu? Ke?
Sannu da zuwa ya Aliyu.
Yawwa. Kin ji kiran da nake miki?
Eh, na ji, shi ya sa ma na yi masa na sauko.
Zainabu, da hankalinki da tunaninki kina cikin gidan nan. Ashe ba wani abu kike ba, na yi tsammanin ma baccin kike yi. A ce mahaifina ya zo ya buɗe min ƙofa? Me amfanin zamanki a cikin gidan nan? Idan har mahaifina zai duba yiwuwar ya dace ya zo ya buɗe min ƙofa, ke ki kasa yin wannan tunanin. Me amfanin haka? Baba da shekarunsa? Yau baba ko gadi yake a wani gida a wannan shekarun nasa, ai ya kamata a ce an yafe masa, wani ne yake masa wannan aikin ba shi ba.
Baƙin zuwa na in buɗe maka ba yaya, ina tare da patient ne a sama shi yasa.
Patient kamar yaya? Kina nufin mara lafiya kika ajiye a cikin gidana?
Eh.
A wani dalili? Gidana asibiti ne?
Ba asibiti ba ne gidan nan, na sani, amma tana buƙatar taimako ne. Kuma an mata kwatance da gidan nan aka ce mata ina nan. Sun zo ma a ƙofar gida sai ta yanki jiki ta faɗi, yanzu haka na mata allurai, so nake ta farfaɗo sai in ji me ke damunta.
Gaskiya Zainabu ban ji daɗin wannan al'amarin ba. Ban ji daɗin wannan abun ba. Kawai saboda ke kina likita shikenan haka kurin kawai marasa lafiya sai a ɗauko su a kawo cikin gidana a zo ajiye. Mun yi da ke nan gidan asibiti ne? Za a riƙa ajiye mutane a musu allura ko wani abu makamancin wannan? Ki kai su asibitin da kike aiki mana. Ku je ku yi aikin ku a can. Amma ya tsayi min haka?
Yaya, yaya, na san kai ma ma'abocin taimako ne. A yanda aka kawo ta wallahi ko kana nan ba za ka hana ni taimakon ta ba. Tana cikin wahala sosai kuma ka san asibitoci ana yajin aiki.
Ba su da iyaye, ba su da iyaye da ba za a je a musu abin da za a yi musu a gidansu ba. Idan asibitoci suna yajin aiki, unguwanni da sauran abubuwan hawa da su ma yajin aikin suke yi. Ya za a yi min haka? Gaskiya wannan tsarin bai min ba. Bai min ba gaskiya, kuma raina ya ɓaci. Amma na san dalilin da yasa kika samu ɗaurin gindi kike waɗannan abubuwan. Bari in fita sama. A'a bari ki ga, bari in yi ta manya manya gaskiya.
To amma Yaya Ali me yasa yake ta faɗa haka bayan na san shi ma mutum ne mai taimako? To ko dai dan ban buɗe ma Baba gate ɗin nan ba ne.
Wa alaikum salam. Ka fito?
Eh baba. Baba, na shiga cikin gidan nan kuma sai na sake riskar wani abun da ban ji daɗinsa ba shi ma a karo na biyu.
Me faru?
Baba, kana da masaniya akan cewar an kawo wata mara lafiya wai an kwantar da ita a cikin gidan nan mace?
Eh, na sani, na sani, na sani.
To amma da izinin wa Zainabu ta ɗauko mara lafiya ta kawo cikin gidana ta zo ta ajiye bayan gidana ba asibiti ba ne? Wannan ai baya daga cikin tsari. Baba, ni fa kaga fa daga cikin dalilan da ya sanya fa ba fa a san raina fa al'amarin nan fa aka yi shi ba fa kenan. Ta ya za a yi kawai ta fake da wannan damar kawai don taƙamata tana jin tana aikin asibiti ta ɗauko min mace ta sake kawo min cikin gidana ta zo bayan ita kuma ta kuma kawo ta zo ta kwantar da ita ba dangin iya ba na baba, ban san wace ce ba. Kuma ƙarshen ta babu mamaki duk yanda aka wannan abin kai ma ba izinin ka ta nema ba, kawai tana takama da cewar ai gidan ɗan uwanta ne kawai shikenan ga ka a gidan, shi sa kawai ta ga dama ta ɗauko ta zo ta kwantar da ita, wanda ana ganin kawai an riga ya an fi ƙarfi na ba zan iya cewa komai ba. Ka gani in aka yi haka ni ai an ci zali na kenan. Wannan ai wulaƙanci ne. Ni wannan abin gaskiya fa ya fa fara isa ta.
To amma Aliyu, ita fa wannan yarinya kar ka manta ba. Wannan aiki ne na fanninta kuma taimako ta yi. In abin bai kama ba, ka ga ba wai abu ne fa na larura tana kan kowa kuma. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka riƙa haƙuri.
Amma baba, wai ta hana mun magana wani wai ana yajin aiki ana waye da sauransu. Ya mutum zai ɗauko ƙafa ya taho da kansa ya ce kuma bai san halin da ake ciki ba? Ta tafiyar ta mara ta ji wani gurin daban sai nan kuma kwanan ta nawa da dawowa gidan nan da har za a ce wai har an fara sanin haka, in dai ba shiri ba ne irin nata dama ta shiryo a zo a yi haka. Ni fa ba na son irin wannan fa, ko wata ƙawarta ce ko wani abu makamancin wannan. A wannan zamanin fa ni fa ba a san raina fa ake irin wannan ba, a dinga zuwa ana ɗauko mutane ana kasu gurin da ba a san su ba, ba a san su waye ba. Ka gani irin wannan ni zai bani matsala gaskiya.
Ba haka ba ne. Ka riƙa kwantar da hankalinka. Ita rayuwa ra'ayi ba ce mutum kai ra'ayi ba, amma dai tsatsauran ra'ayi ko addini so ake a tafi baina baina, ka riƙa ragewa. Kai matsalar ka inda an ambaci mace a duniyar ta Allah ce mutum kai in ba da mahaifiyarka a cikin mata ita kawai ka sani ba haka. In wani bai ɓata ma rai game da mata haƙuri za ka yi, ka gane ko? Ka yi balansu a riƙa sassautawa ba kar ka damu, ai taimako ta yi wannan yarinya ba komai.
Baba, matan nan da kake ganin su, su suka san irin abin da suke yi. Ni gaba ɗaya bana son na ga wasu suna matsuwa kusa da inda nake. Fi sabilillahi ni fa shi isa fa ita kanta fa ni ba a san raina take zaune a gidan nan ba. Kuma a ce kuma ana ƙara ƙaro min wasu yanzu in na ba da dama ba a san suwa za su sake zuwa ba. Baba, akwai abubuwan da ba za ka iya gane su ba. Ni na san halin da mutane suke ciki, ni nake shiga nake fita. Marubuci ne ni. Mashiryi ne ni, na san ire-iren waɗannan abubuwan da suke wakana. Duka a rubutu na ina bayanin ire-iren waɗannan abubuwan. Kuma yanzu a dinga kawo min matsala ni kuma cikin gidana. Fi sabilillahi ina so na rayu rayuwa ta inganci da aminci wadda ba irin ta baya ba.
Kuma a sake dawo min da wani abin da ba ni ne na ƙirƙira wa kaina ba. Kaga aka haka ai ni ba yi min adalci ba kenan.
Larura fa, larura fa Ali, larura. Larura fa ba fa biki biki ta zo ba. Abin da zan kyama ni larura in ka taimaka wani ai yi wa kai ne. Kar ka damu da wannan. Ashe mutum a duniya kullum ka inda amma an ce da ka tsani mata suka ce wani abu ban da kawai naka. Ai ba haka rayuwa. In wani bai faru a can ba mantawa ke. Haba kai wannan wallahi ba daɗi.
Zainabu! Zainabu! Zainabu!
Na'am.
Zo. Zainabu!
Na'am.
Zainabu, zan tambaye ki, ina so kuma ki bani amsa ta gaskiya. Kada ki kuskura a tambayoyin da zan miki ki min ƙarya, domin matuƙar kika yi min ƙarya zan fahimta, kuma ranki zai masifar ɓaci. Ina so ki gaya min menene alaƙar ki da wannan mara lafiyar da kika kawo gidan nan, duk da dai ban ganta ba.
Tsakanina da Allah dama muna tafiya ne a cikin adaidaita sahu za mu dawo gida, to sai muka ga an yadda ita a mota a bakin hanya. Ni kuma da na tausaya mata shine na ɗauko ta na kawo ta gida nake mata taimakon gaggawa.
Amma kin bani kunya. Me riba ki idan kin min ƙarya? Me dalilin da ya sanya tun farko da na tambaye ki ba za ki gaya min ainihin abin da ya faru ba? Kika ce da ni wani wai ta zo ƙofar gidan nan ne ta yanke jiki ta faɗi ko wasu abubuwa makamantan wannan. Me bambanci tsakanin taimakon wadda aka tsinto a hanya da wadda ta zo ta faɗi a ƙofar gidan nan? Me yasa ba ki gaya min ba? Wannan yasa nake zargi, nake da waswasi, anya babu wani ƙulumboto, ba ki da alaƙa da ita. Kina so ki ce da ni kwata-kwata baki santa ba?
Na zaɓi na ɓoye maka ne yaya sabida na san halinka da ƙyamar mutanen da baka sani ba, musamman ma mata. Shi yasa na maka ƙarya, kuma ita ba ta da matsala, ba ma ta da lafiya wallahi. Tausayinta na ji shi yasa na ɗauko ta.
To ai ina da hujja idan na ƙyamaci mutanen da ban san su waye su ba, musamman waɗannan matan. Kar ki manta sunana sanannen suna ne, tunda an riga an san ni, ina da masoya, haka zalika ina da maƙiya. Ba dole duk wanda ya zo gurina masoyina ba ne shi. Kullum ƙoƙari nake na ga na kiyaye, na kare mutuncina, na zauna lafiya. Idan maƙiyana suka yi min tarko, suka biyo ta wannan sigar, kuma matsala ta zo ta faru da ni aka ce ke ce sila, za ki ji daɗi?
A'a, amma na san ita ba za ta cuce ka ba, sabida bata san ni ba, kai ma bata san ka ba. Ba ta da wani alaƙa da gidan nan, har yanzu ma bata farfaɗo ba fa.
Wai ke baki da hankali ne? Nawa aka yi? Ba a fakewa da rashin lafiya a cuci mutane? Ashe ma babu munafukai a duniya. Munafiki idan ya zo gabanka, ai nuna maka yake masoyinka ne, kuma daga baya zo cutar da kai. Balantana na maganar rashin lafiya, ganin ta nai, na san wace ce, ko ba zai iya faruwa da ita ba. To wannan ya zama shine na farko kuma shine na ƙarshe. Kada ki ƙara jajibo min wata mace ki kata cikin gidan nan. Lada ya isa haka. Kuma ki tattara ki iyayenki.
Ta watsake ta tashi ta bar gidan nan. Kin dai ji abin da na gaya miki.
Shikenan, insha Allahu ba za a sake ba. Tunda hankalinka ya ƙi kwanciya da ita, in ta ji sauƙi za ta tafi, kuma ba zan sake kawo kowa ba. Amma yaya, ni na san wallahi wannan ba ta cutar da mu ba.
Shi mugu kamar gare shi.
Salamu alaikum. Ali? Ali?
Alaikum salam.
Ka tashi ga shayinka kai sallah ko kuma ka fara sallah.
Subhanallah.
Me ya faru? Ya firgita haka?
Wace ce ke?
Wace ce ni kuma? Matarka mana. Shayi na kawo maka na tashi ka kuma kai sallah, na san ba kai sallah ba. Ka sha shayin ka je ka sallah ko kuma a'a ka fara sallah sai ka sha shayi. Kar ya huce.
Wai ke? Wai baki izinin shigowa nan ɗakin?
Matarka ce ni. Kai komai yanzu sai ka mai da shi drama, sai ka ci a rubutun littafin ka? Dan Allah ka aje wannan drama. Tashi ka sha shayi.
Ke, na gane ke ce mara lafiyar da aka kawo jiya gidan nan kenan.
Kaga.
Ke, tsaya. Ya haka? Ke,
Lafiya? Me ya faru haka?
ke ce mara lafiyar da aka kawo gidan nan jiya.
Mara lafiya.
Dole ma ke ce kawai, tunda dama ban ganta ba.
Matar ta ce mara lafiya?
Kware kuwa, ga kanki nan da ciwo biki gani ba, taɓa mana gashi nan, biki kanki gashi a daure ba. Ke, baiwar Allah, barin waye miki da hankali, barin waye miki da kai, ki fahimce ni. Jiya akwai ƙanwata a nan gidan, to ta tafi gurin aiki, da yake malamar asibiti ce, to a hanyar ta dawowa gida sai ta tarar da mutum a kwance ya faɗi. To da ta tashi sai ta je ta ga ashe ke ce, sai ta ɗauko ki ta kawo ki gidan nan ta baki taimakon farko saboda babu asibiti a gari. To daga dukkan alamu a wannan dalilin kanki ya ɗan motsu kika samu damuwa. Dama mun yi da ita da zarar kin tashi za ki tafi gida. Da haka do Allah sai ki ƙoƙari ki gaya mata a ina kike, ki faɗi iyayenki da sauran gidanku, kin ga sai ta samu ta mai da ke. Amma ba ta nan gidan ba ce ke. Kin gane ni?
In tafi ina? Ni da gidan mijina. Dan Allah ka aje wannan wasan, dan Allah. Ka zauna ka sha shayi nan zai huce.
Ke ni fa ba fa drama nake ba, ke fa baki da hankali na ga alama. Fita dan Allah to je ki fita ki je gurin ta ita can.
Dan Allah kaga ka zauna. Ka sha shayi.
Ke wai ni uban waye ga miki ni wai ni ina da aure ne? Nan gidan ni kadai ne, gidana ne, kuma ni ban da mata a gidan nan.
Gani?
Da Allah ki fita dan Allah.
A'a to, a'a. Dan Allah ni dai ka aje wannan drama, dan Allah. Ka zauna ka sha shayi. Kai komai sai ka ringa wasa a cikin shi? Dan Allah ka zauna.
Ki rafan asiri. Dan Allah ki fita, mata ba sa shigowa nan.
Mace da ɗakin mijinta a ce ta fita? Ta je ina?
Wai waye mijin naki?
Ga ka?
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ka zauna ka sha shayi.
An samu matsala. Kin ga. Shikenan. Zauna.
To zauna mu zauna.
A zauna mai magana a zaune za ta fi muhimmanci zauna.
A'a. A gudu kai. Tafiya kai?
Ya Ali?
Ina baƙon mara lafiyan nan? Na tashi na duba ban ganta ba a ko'ina, shine na hauro ko ka ganta?
Ba ki da hankali ke ma. To tana ɗaki na.
Ɗakinka kuma?
Yi mana, ga abin da nake gudu ai. Kin gani banda iskanci kawai kin je kin ɗauko min mahaukaciya. Mahaukaciya ce to. Yanzu tana ɗaki na kawai ina bacci. Na ji ana yi min sallama. Na ma zaton ke ce saboda na hana ki na ce a daina shigo min guri. A zato na ma ke ce ne na ji murya. Na farka kawai sai ji ne tana ta zuba min hauka, wani mata ta ce ita ga shayi in sha, waye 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 kaza kaza, tana taimun zantuttuka ba kai ba gindi.
Ina kai?
Ga kwashe kwashen ki ba abin da nake gaya miki kenan ba, kin je kin ɗauko min mahaukaciya, to ki san da ki tattara ta tafi ta bar gidan nan. Ba na son zama da irin wannan tsarin.
Ashe kuna nan.
Eh, sannu. Ya jikin?
Jiki kuma? Ke ma za ki faɗa min irin abubuwan da yake min ne?
A'a, wai na ga mun kwana waje ɗaya ne, to ya kamata da safe in ji ya lafiyarki.
Kin ga ki mai magana daina min irin abubuwan nan da yake min. Yanzu na kawo mai shayi ya ce ba zai sha ba. Kuma cewa ma yayi wai fa bai gane ni ba.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, zai sha anjima. Wasu lokutan dama bai fiye karyawa da wuri ba. Yaya da sai ka ce mata anjima za ka sha. Anjima.
Ke da Allah saurara, ba na son iskanci, ni ma mahaukacin ne kenan. Ke mahaukaciya ce ke, ba ki da hankali. Ki gane haka, ke mahaukaciya ce, ni da hankali na.
Yaya!
Kar ki ƙara shigan min guri, kin ji ko? Ki ja ta ku fita, ta bar min ɓangare na. Dan me za ki kama mahaukaciya cikin gida eh?
Tun da kai ka riga ka san ita, ai sai kai uzuri dan Allah. Ki yi haƙuri, anjima zai fahimce ki. Ki yi haƙuri dan Allah kai ma.
Kin gani ko?
Ki fita.
Ni wannan rubuce-rubucen nashi ina yana abu kamar drama. Kin ga fa kwanaki haka yake ta cewa wai zan faɗo daga ruwa ko zan faɗa ruwa ne, zan faɗo daga gini. Dan Allah ki mishi magana.
Tasirin rubutu yana taimakawa mu'amalarsa. Wasu lokutan haka yake yi da mutane, sai ya dinga abubuwa haka, amma a hankali zai fahimce ki. Ki yi haƙuri.
Ke Zainabu, dan iskanci ne ke cewa tasirin rubutu, kina nufin ma ba ni ma da hankali kenan kamar yadda ita ma take mahaukaciya. Kar ku raina min hankali mana, ba na son iskanci ba. Ke ni ina da hankali. Malama ki fita da Allah, ku fita ku bar min guri.
Yi haƙuri. Yi haƙuri dan Allah.
Kin ji irin abubuwan da yake mun.
Baya jin daɗi, ki yi haƙuri dan Allah.
In kika ƙara cewa ba na jin daɗi sai na bige ki a gurin nan. Ba na jin daɗi ni ma mahaukacin ne kenan irin take nufi ko menene? Ki gaya mata gaskiya. In ma mahaukaciya ce ai mahaukaci ma ya san duka, ya san zagi.
Zo mu tafi.
To kin ga irin abubuwan da yake mun, haka yake ta mun.
Da ya ce miki baya so, da sai ki yi haƙuri ki ƙyale shi, zai sha zuwa anjima. Ke fa kin san halin kayanki. Zo mu je.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Baba, barka da asuba.
Na'am. Lafiya kalau.
Tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya yin ka firgice haka?
Baba akwai matsala.
Me ya faru?
Dama ai jiya na fara maka bayani cewar dama ina gudun ire-iren waɗannan abubuwan su riƙa faruwa a cikin gidan nan. Shi sa zuwan baƙi ba a san wani iri ba ne.
Me ya faru?
Eh, wannan yarinyar da aka kawo gidan nan mara lafiyar. Ka ganta ne dama da farko?
A ya ban ganta ba.
Ba ka ganta ba ko? To mahaukaciya ce.
Inna lillahi wa inna.
Mahaukaciya aka kawo gidan nan. Abinda dama nake ta gudu kenan. Kaga abin da Zainabu ta ja mana. Yanzu yarinya ta shigo min ɗaki tana ta ce min wai ita wai matata ce, ita menene da menene, tana ta min hauka fa kala kala.
Ɗaki?
Ɗaki na. Ta zo wai ta kawo min shayi.
Ka sha?
Ya zan in sha shayin mahaukaciya? Ni fa ba fa na ƙaunar yarinyar nan fa, ya kamata fa ta bar gidan nan. Abin nan ya ishe ni. Baba dama sai da na gaya maka haka, a daina mana jajabe jajabe, ni fa ina jin tsoron fa abin da zai zo ya bani matsala.
Ai abin dubawa shi ne taimako aka ce shi na shi sa ne wani abin ai.
To gashi dai mahaukaciya ce dai.
Amma dai ba makami a nan ta.
Ba makami, ba ta zo da makami ba sai shayi. Eh, shayi ta zo min da shi tana cewa wai sai na sha sai na da sauransa, can na baro ta.
Amma dai ba sha ba.
Ya zan in sha?
Ai yin da nake da.
Ta ya zan sha shayin mahaukaciya?
Wa alaikum salam. Da sanar gari.
Baba ina kwana? Baba dama wajen ka na zo.
To lafiya?
Ƙara na kawo maka.
Ƙara kuma? Me ya faru?
Da safe na je na tashe shi na bashi shayi dan ya sha, ya ƙi sha. Kaga har ya huce ma na shanye. To kuma daga ƙarshe ma sai ya nuna wai shi bai ma san ni ba. Kuma ya dawo yana ce min wai mahaukaciya. To baba ni ban san ba na son ɓacin ran shi ko kaɗan wallahi. Baba dan Allah dan Annabi ka mai magana. A sasanta ni ban san laifin da na mishi ba. Tun da safen nan gaba ɗaya baya ma son ganina. Baba ni da nake neman aljannata, aljannata na ƙarƙashin ƙafar shi. Idan wani laifi na mai, baba dan Allah ka taya ni bashi haƙuri. Wallahi kwata-kwata bana son ɓacin ran shi. Sanin kanshi ne ina son shi, bana son abin da zai musguna wa rayuwar shi. Baba ka bashi haƙuri dan Allah.
Ka ji ko? Ba fata da hankali ba. Ka ji irin abubuwan da take cewa. Tun ba mahaukaciya ba, ki zo gida ki tarar da ba ki zo ki tarar ba kwaba ba kayan jere babu abubuwa, ki zo ki tarar da gida ɗakin ƙato, kin san cewar babu kowa a ciki, amma wata riƙa magana wai ita matata ce.
Ka ji ko baba? Ka ji abin da yake cewa. Idan wani laifi na mai sai ya faɗa min baba sai na bashi haƙuri. Baba dan Allah ka taya ni bashi haƙuri. Shiga cikin lamarin nan baba dan Allah.
Ba komai. Je ka je ka kuma cikin.
Ka gani ko baba? Ka gani ko?
Bishi haka. Bishi haka. Ki dole shi.
To baba ni ban san me na mishi ba. Baba kai za ka shiga cikin al'amarin maganan nan.
Na rasa me zan aika. Ki yi haƙuri. Mu je shi.
Dama shi zaman aure ai dama idan mace ta maka laifin sai ka faɗa mata shine.
Kyale shi. Kyale shi. Na mu kula. Kyale mishi. Ba kuma ciki. Kuma ciki.
Zainabu, kin san me nake nufi? Ina so ki fahimci cewa dukkan masifar da aka samu kai a cikin gidan nan ba za ki fita daga cikin laifin nan ba. Kin ga dai gashi abin da nake ta gaya muku tun a baya, abin da na hanga gashi shi ke shirin faruwa. Kin je kin ɗauko min tubararriyar mahaukaciya kin kata cikin gida.
Ba mahaukaciya ba ce. Kawai dai ƙwaƙwalwarta ce ina tunanin ta bugu.
Baba, dan Allah ka taya ni mu shawo kan mijina. Ka san shi mutum ne mai zurfin zuciya. Yana da zurfin ciki. Dan Allah dan Annabi baba ka bashi haƙuri. Yanzu haka za ta iya na yi mishi wani laifi. Ba zai iya faɗa min ba. Kuma ni wallahi ba zan iya rayuwa ba a gidan nan ba. Ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba.
To ba ku ki haƙuri. Allah sauke, Allah baki lafiya.
Lafiya kuma?
Na yi ba ku miki Allah sauke.
Me bambanci tsakanin wanda kwakwalwarsa ta bugu da mahaukaci? Kin ga da wanda ya sha giya, da wanda ya sha wiwi, da wanda ya je sha kashin kadangare, da duk wani abu da ake sha a bugu ya zo ya maye, sunansa ya yi maye. Saboda haka mahaukaci da wanda kwakwalwarsa ta bugu da abu ɗaya ne. Kin je kin ɗauko mai yarinya kina kallo, ki duba fa ki ga abin da ke faruwa, yarinya ta bi ni har ɗaki na. Wannan ai ba ƙaramin masifa ba ce. Yanzu idan ta sami irinta komai ba zai iya faruwa ba. Ta biyo ni har ɗaki. Yanzu idan Allah ya kaddara haukanta na duka ne ko wani abu makamancin wannan, sai dai a tarar ta yi min rajamu, shikenan ta yi buɗi-buɗi da ni tunda bacci nake yi. Duk ƙarfi na ya zan yi, ta riga ta wargaje min lissafi. To Allah ya ƙwace ni iya shayi ta zo da shi, da na ɓata mata rai ta watsa min shi na san zafin sa, ta wuta tun ta babbaka min fuska. To bari in gaya miki duk yanda zaki ki san yanda zaki yarinyar nan ta bar gidan nan. Yanzu na je na samu mahaifina muna magana da shi, ta sake biyo ni, abin da ta maimaita miki shi take maimaita masa. Dan haka magana ta da ke ta ƙarshe, yanda kika kata ki zaki fitar da ita, ba wanda zai miki wannan aikin. Ki san yanda zaki a matsayin ki na likita, ki san yan dabarun da za ku yi tunda ta Allah ya zarga ya sa ta sako ƙasa, to kar ta ƙara komawa. Ni zan hau saman kintsa in tafi, zan yi iyayi na, zan nemi yanda za a yi irin yan jami'an tsaro da waye da sauransu su zo su yi waje da ita. Babban damuwa ta shine ta kwana ɗaya a cikin gidan nan. Yawwa, kada wani abu ya zo ya faru a zo a bincike a ce ai tun jiya ta shigo. Kuma babu mamaki kin ga ido yana kaina, wataƙila lokacin da kika shigo da ita ma an gan ku, kin ga ban sani ba. To wannan abin nake gudu, kin ga kin ja min masifa kenan idan abu ya zama a haka. So da haka ki san ki alkafa ko da titin da kika je kika tarar da ita ne, kika ɗauko ta ki mai da ita. Kin ji abin da na gaya miki, ki san yadda zaki da ita yanzu kar ta ƙara dawowa inda nake. Kin fahimce ni? Shikenan.
Na shiga uku. Ya zan yi da wannan mata? Da na sani ma ban ɗauke ta ba.
Amma Allah ya gani taimako ne, Allah ka taimake ni nima.
Ni fa lafiya ta galau.
To ba kuma da Allah so ya yi to dan ba sai addu'a kawai.
To ko shi ne ba shi da lafiya?
A ki dai bari kawai, ai insha Allah ba wani abu.
A'a, matar yaya? Kin fito kenan.
Ina nan muna tare da baba.
Alhaji, ina cikin wani yanayi ne sosai. Na yi tunanin in fito tun ɗazu. No, bari kawai. Ina cikin damuwa ne sosai. To wani abu ne ya faru da nake tunanin ko kai zan nema ka ɗan bani kariya a kai. To kuma eh, to ba matsala. Bari kawai na ga zan iya ƙoƙarina na ga yadda ya dace. Sosai ma kuwa, amma abin da za a yi yanzu bari zan yi wanka. Da na yi wanka kawai zan fito. Kai tsaye ofis ɗin zani insha Allah.
Ashe shi duk wannan fushin da yake da wannan kurarin wai dan baki wanka ba ne.
A ta yi.
Ki je ki yi wanka ki shirya ki same shi, komai zai zama normal.
Kuma fa haka kuma kin san na manta na ɗora mai ruwan wanka. Kai!
Ke ma dai je ki shirya ki same shi yana ciki.
Na manta ina zuwa.
Mhm.
Sai kin shigo.
Yawwa. Baba, akwai matsala fa.
Ni ma na ganta.
Wannan baƙuwar da gaske ne ba ta da hankali.
Alamu da yawa sun nuna haka. Ai, ni ma yanzu ai na gani na fahimta.
Bincike na ya tabbatar min tana da matsalan ƙwaƙwalwa. Yana ciki fa yana ta yi min faɗa, sai da na fahimtar da shi na yi bincike na tabbatar da ƙwaƙwalwarta na da matsala sannan ya fahimce ni. Shi ne yanzu na zo na mata siyasa, na ce mata ta koma ciki.
Hakan ya fi. Kai. Subhanallah. To,
To amma baba, ya za a yi da ita ne?
Kar ka ƙara caja min kai, ni na san me nake ciki ne. Bari kawai ka ga yanzun tunda na ɗan samu kaina. Yanzu da na gama kawai kai tsaye wanka kawai zan yi, da na yi sai ofis ɗin kawai. Ke? Wai ya haka ne? Wai ya kika iya dawowa nan gurin kuma?
Gaskiya ka ga bai kamata ka fita ba. Tunda ba ni da lafiya. Ashe ba ni da lafiya ɗin sai da na je na duba kaina a madubi yau ma sanya aka yi na samu wannan abun ba. Wallahi.
to ba san inda take ba gidansu ba.
Ai ba za a samu gidansu cikin sauƙi ba, saboda lokacin da na tsinto ta, na yi ƙoƙarin neman wayanta saboda in kira 'yan uwanta, to ba ta da waya.
Ayya, ayya. To matsalar dama dai da ake gudu ta riga ta faru. Sai neman lafiya kawai. In Allah sa hankalinta ya dawo, wataƙila a sami abin kamawa tartibi, amma dai yanzu gaskiya sai kame kame.
To ka san shi harkarsa harka ce ta mutane, kuma mutum ne shi mai farin jini, yanzu dai kusan in ce farin jinin nasa ma har da mahaukata, tunda wannan dai ba ta da hankali.
Allah ba ta lafiya. Allah ba ta lafiya.
Bari na shiga na ƙarasa shiryawa kada ta fito.
Je je ki bi ta ai wani ba a barin su kaɗai.
Dan Allah ka yi haƙuri. Kaga tun safe nake ta ƙoƙari a kanka. Na kawo maka ti, ka ƙi sha. Gashi yanzu na haɗa ma ruwan wanka, ka je ka yi wanka. Da Allah ka yi haƙuri. In laifi na maka ka faɗa min laifi na sai na gyara. Ka ji.
Baiwar Allah. Kin ga ni ma zan haukace miki a cikin gidan nan. Ke za ki ringa biyo ni? Ki tashi ki fita ki bar min gidana nace. Miki.
Wai in fita in je ina sai cewa kake in fita in je ina? Ha? A inda za ni? Mutum da gidan mijin shi? A ce ya fita ina za ni?
Wai ya aka gidan ne zama gidan mijinki?
Oke kai ba mijina ba ne? To ba wanda ya sai fitar da ni daga gidan mijina.
Ke? Ba fa na son fa hauka fa. Ki daina min irin haka fa. Na fa gaya miki fa kar fa ni ma in haukace miki. Da Allah ki fita ki bar min gida.
Haba dan Allah. Kai fa mai ilimi ne. Za ka iya saki na baka sani ba. Dan Allah ka daina irin wannan magana.
Ke? Ki daina bina fa. Ki daina bina.
Wai kamar ya in daina bin ka?
To me alaka ki da ni da ki ringa bina?
Matarka ce ni, kai mijina ne.
Ba matata bace ke. Idan su suna ɓoye miki, bari in gaya miki duk haukanki. Ke ba matata bace, ni ba mijinki ba ne.
Ka daina cewa kai ba mijina ba ne.
An gaya miki ke ba matata bace, ni ba mijinki ba ne.
Zainabu! Zainabu!
Na'am, baba.
Zo mana. Zainabu, wai ke ba ki jin me yake faruwa? Ba ki jin sama hayaniya me nake ji?
Ina jin hayaniyan, na zo zan tafi inda suke kuma sai na ji ka kira ni, shine na zo nan.
Kin ga matan ko? Kin ga matan ko? Wallahi ki hankali. Kin ga a kayan gida a aiki asibiti. Ki je ki nemi allura, ki san yadda zaki ko ta dabara, ki tsikara mata, ta samu ta bacci. In ba haka ba na mata wallahi hatsari ya gumu. In ta bacci ko zai faru akwai ƙato da gora sai a gaya musu.
Baba, wannan matsalar ta fi ƙarfi na, ni yanzu tsoronta ma nake ji, babu ta yanda za a yi na iya mata allura.
Yar uwarki mace fa kuma ki tsoronta allura kawai me zaki mata? A hankali ke da siyasa, ke ba ke siyasa ba?
Baba, na yi ƙoƙarin yin siyasan nan, kana jin yadda take ɗaga murya masa shi namiji, bare ni mace.
Kada ki za ta dala ke ma da raguwa ko ita ba?
Baba, ka san fa a dake ta fi ƙarfi na, ba zan iya dukanta ba, sai dai ka zo mu je tare.
Ke da kawai ke saboda aljan mu je. Amma ba ka wannan a nawa take?
Ki mutu mana, ina da asara ne? Me ya haɗi na da ke? Dan kin mutu asara zan yi? Ki mutu, ba mijinki ba ne ni. Ke ba matata bace.
Kar ka ƙara cewa ni ba matarka bace ba.
Na gaya miki ba matata bace ke, ki fita ki bar min gida.
Yaya, lafiya?
Ke za a tambaya, kin ga masifar da kika ja min ko? Kin ɗauko min matar kaddara. Duba ki gani, gata ta suma a ɗakina, yanzu me zan gaya wa duniya? Ni zan fita da ita? Ko ke ce ɗin nan yanda yake zaki iya ɗaukan wannan? Zaki iya fita da ita daga gidan nan? Idan kuma na gayyato mutane na gaya musu ga halin da ake ciki a gidana, ta kwana a gidana, me za su kira ni da shi? Eh? Zan iya fitar da kaina?
To amma ya kamata a yi wani abu, ba ta da lafiya fa.
Ki ɗauko sirinji ki mata allura, in ta bacci shikenan, kafin ta farka sai a yi abin da za a yi.
Baba.
Ki mata da dabara, ki ce baba ni zan mata ne allura. Kunayya. Ali.
Assalamu alaikum.
Alaikum. Ka san ko? Ya.
Baba, yanzu tana nan inda take. Bata farfaɗo ba. Tunanin da nake da shi baba, abin nan bai kamata mu zauna da shi haka a cikin gida mu kaɗai ba. Ina zaton abin da nake tunani kawai yanzu hukuma ta shigo cikin lamarin nan. Mu nemi 'yan sanda. Aƙalla mu kira ɗan sanda ko da guda ɗaya ne, tunda shi ne ya fi kusa da al'umma. Ya san da matsalar. Kada wani abin da ba a tsammani kuma ya zo ya faru wanda ya wuce haka.
Gaskiya.
Tunda wannan ƙaddara ce. Bayan nan kuma ina tunanin a nemi wani likita wanda ita ba Zainabu ɗin ba. Ba mamaki ita abin ya fi ƙarfinta ne.
Gaskiya.
Tunda kowane likita akwai fannin da yake karanta. Ni ban taɓa ji an ce dama ɓangaren da ita Zainabu ta karanta yana da alaƙa da harkar ƙwaƙwalwa ba. To kaga idan bata karantun abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ba, kaga ba lallai a samu mafita ba. To gwara mu nemi wani ɓangaren daban, insha Allah.
Ai ka manta da mai unguwa, ai shi da farko tukuna kafin nemi kowa ma tukuna. Wai shin ma ba haka ba, yanzu kai a cikin abokananka na huɗa da ke yau da gobe babu wani wanda zai zo ya taimaka a cikin jami'an tsaron nan ko DPO haka ko wani wanda ne kusa da su 'yan sanda?
Ai ni baba ba ni da alaƙa da wani ɗan sanda gaskiya.
Ni ba rigima nake ba. Ban taɓa shiga wani kes da za a ce yau gani a police station ko wani abu makamancin wannan ba. Shi yasa ka gani ba zan sani ba. Na fara magana da wani abokina da nake tunanin shi ya min hanya, to kuma sai nake jin tsoro in tona asirin abin da ya faru. To kawai sai kawai na ɗan bari. Kuma in na ci gaba da faɗaɗa maganar kaga ba a san yadda al'amuran za su kasance ba. Magauta za su iya fahimtar abin ba yanda yake ba. To wannan abin na gujewa shi sa kawai nake ta waswasi wa zan tunkara da magana. Kar a zo a samu matsala. To da shi ne nake ta ƙoƙarin wai na shirya in fita, yanda idan na fitan zan yi fafutuka yanda za a shawo kan matsalar. To kuma gashi ina tsoron kada in fita in bar ku da ita. Ka ga yarinyar nan tun da tana abun salin alin tun tana kwance gashi ta zo ta fara ɗaga murya. Ni ma ta neman kashedi. To yanzu tsakanin kai tsakanin ita Zainabu waye zai iya kulawa da ita?
Gaskiya ne wallahi. Musamman ni kaga jikina ba kwari. In ta aure kaga ba san sai a zo a yi abin ba daɗi kaza ka da ka samu wata matsala daban. Ka yi wanka da ko kai ba.
Ina ku ne wanka gani?
Ka daure ka yi haka za a yi ka bari kana abin sai ka wankan ka me za a fasa. Haka za a ci gaba da yi. Allah sa kuma abin ya zama shi kawai sai a ba da mango. Allah sauke.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Allah mutum ni ba wani hidima da ba da nake ji ba. In ta rungume da ai kaga sai ta yi mai illa.
To ai shine abin da nake ji da.
Wallahi. Kaga abin da baka sani ba ta kaddara ke. Allah ya ba ta lafiya.
Ya haka? Wannan wani irin abu ne? A falo na?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai hijabi ne wannan. Wani yare ne ko. Allah sauke. To ya aka yi wani yare ta me kai?
Ba rashin mutunci ba. Inda iskanci mutum ya zo gidan mutane ya zo tuɓe kaya.
To ni har na shiga ma wanka da naka ruwan, bari sai dai na fito in sa maka wani.
Wai kina ma ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke wannan na lura abin naki ma iskanci ne. Ki zo ki gidan mutane in ba dan iska ba zai dinga zuwa gidan mutane na cire kaya.
Menene kuma abin iskanci? Mata da gidan mijinta. Ai ina da right ɗin da zan cire kaya a duk inda na ga dama, duk inda nake so.
Amma biki wa kanki adalci ba. Kuma na lura da cewar akwai wani abu a ranki da ya sa kike irin waɗannan abubuwan. Ya za ki dinga haka? An ɗauka ke mara lafiya ce? Ashe akwai wani abu a ranki daban? Ki zo gidana? Ki zo ki dinga cire kaya kina ajiyewa a nan gurin kuma ki fito min a haka? Me yake so shari kike so ki min kokwa?
Na canza kaya, na sa wani kaya.
A rigata? Kayana kika saka?
To yanzu kai ba abin alfahari ba ne matarka ta sa kayanka? Ai abin jin daɗi ne a wurinka.
Na lura baki da mutunci. Ki zo ki cire kayanki a nan ki shiga ki ɗaukan min kayana ki saka? Wai ke ta ina kike biyowa in an toshe nan ki shigo nan gurin?
Wannan iskancin naki fa zan jure masa ba fa.
Dan Allah ka daina yawan faɗan nan. A waje ka je kai ta hira da mutane rai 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 rai. Amma in ka shigo cikin gida sai ka haɗa rai kai ta mun faɗa? Bai kamata ba fa. A ce ka rinka wa matarka faɗa haka? Dan Allah ka daina.
Abin da nake so da ke, tunda har kina da kayan da ke iya canjawa, ki koma. Ki je ki cire min kayana, ki maida naki. Na lura da alama da hankalinki iskanci ne. Ki cire kayanki ki koma mace. Yawwa, ni kuma na san abin da zan yi. Sai kin fita daga gidan nan.
Ko dai na jikin nawa kake so? Kake son za ka sa ka fita da shi? Mu je sai na cire maka sai ka saka sai ka bani wannan jallabiyar sai na sa. Mu je to ka bani.
A kan me? Mu je.
Haba da Allah. Da Allah zo mu je.
Assalamu alaikum.
A'a, ya ka tafi wai? Kai, wannan irin kaddara. Wai mutum da mijin shi? Wallahi dai ina nan ina zaune ina zaune ina jiran ka. Za ka dawo. Ai na san dole ka dawo.
Kin ga ko? Abin da yasa na ƙara kira ki in gaya miki duka abin da ya ƙara zuwa ya je ya zo har yanzu a laifin ki ake. Wannan yarinyar ba mahaukaciya ba ce. Kawai yar iska ce. Tantiriya ce.
Yaya, me tabbacin ka? Baka da tabbaci akan yarinyar nan, ni na tabbatar a iya bincike na na gano kwakwalwarta ta samu matsala. Ya zaka ce mata yar iska, me ta yi?
Ai a gida kika yi mata kika auna da naki hankalin da ni ma zan iya aunawa irin wannan tunanin da kika yi. Na lura da cewar ɓangaren likitancinki bai shafi ɓangaren ƙwaƙwalwa ba, bai ki gano ta ba. Ya yarinya za ta dinga bi na ɗaki? Abin ya yi wuce abin da na gani a baya, ina yi mata kallon mahaukaciya. Ashe ba mahaukaciya ba ce? Ina da kyakkyawan zaton cewa wannan yarinyar turo ta aka yi ta zo ta ɓata min suna. Duk yanda aka yi akwai kyamarorin da za ta ɗauki hoto ta je ta nuna ni ta ce ga abin da ya faru. Kawai na shigo na zo na tarar da kaya ta cire kaya a falo na.
Uzu billahi. Kayanta?
Kayanta.
To wanne ta sa?
Ta ɗauki na kuma ta saka din iskanci.
Ya sala.
Abin ɗaki na fa ta wanka. Ta yi wanka a ban ɗaki na ta ɗauko rigata ta saka. Ban sani ma ko har da wando na saboda ban tsaya na ga kula bayan baga baki ɗaya. Kin gani? To wannan wani irin rashin mutunci ne. Wannan a ce mahaukaciya ce? Tana sane. Gaskiya akwai abin da take nufi da ni.
To gaskiya ni yayi iya tunani na kawai a haɗa ta da hukuma. Tunda aiki na na likitanci ni na yi na gama na ƙare, kuma ko ban gama ba abin ya fi ƙarfi na gaskiya. Kawai ku shigo da hukuma da kai da baban in so a fitar da ita, ni ma na gaji da wannan ƙorafe ƙorafen a kanta.
Magana ke ta ƙorafi ai kika kata. Abin da nake so da ke yanzu, ki iyayenki ki koma ki shiga falo na tana nan a nan na bata, in ba kuma ta shiga wani gurin ba kar ta je ta riƙa yin bincike bincike. Saboda ni gaskiya ki kanki na fara zargin ki. Na ce da ke ki fita da ita. Ya zan taho in bar ku ina can muna magana da baba kafin na dawo in zo in tare yarinya har ta buɗe ƙofa ta shiga ɗaki na ta shiga ban ɗaki har ta je ta gama wanka ta canjo kaya ta saka kayana a ciki.
Amma dai ya ka san duk duniya idan akwai wanda zai yi ƙoƙarin cutar da kai ni bana ci. To yanzu yaya za a yi tunda ni ma ka fara zargi na a kanta?
Ki fita ki je yanzu ki san yadda zaki ki fitar da ita tukunna ta fita daga ɗaki na in kulle sai a wuce gurin. Ban taɓa ɗaukar awanni ban yi sallah ba sai a dalilin wannan matar kaddara.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a. Allah matar yaya. Kina nan? Ya na ganki kuma da kayan maza?
Kin ji ki. Ina ganin ki kamar wayayya, ashe ba haka ba ne? To menene kin gani da kayan maza? To kayan mazan ma nawa? Namiji na fa.
To amma idan ya nuna baya son hakan, ai da an ƙyale. In ya so idan kika yi wanka sai ki saka wani naki ko?
Kin ga, shi fa ya saba min da haka.
In fa za mu fita sai ya ɗauko kayan shi da kanshi ya ce sa wannan. In ya gaba ta mai zai ce cire, ɗauki wannan kisa, saka wannan, saka wannan. Shi ya saba min da ya haka.
Shi yayana mai wannan gidan?
A'a. To ina da wani mijin ne bayan shi?
Gaskiya ne.
Shi ya saba min da haka.
To amma kin san Hausawa sun ce in kiɗa ya canza sai a canza rawa. Tunda da shi yake yanzu kuma ya nuna baya so, ai da kin ɗan daina ko? Sai ki sa naki sai ki ga an zauna lafiya.
Canzawa kuma akan matar shi? Yawwa, ni kina ji? Wani taimako nake so ki mun. Kin ga wannan yawan yawan fushin da yake yi da ɓata ran da yake, wallahi ba na jin daɗi. Dan Allah ki taya ni shawo kan shi. Kin ga ko shayin da na dafa mai ɗazu ya ƙi ya sha. Dan Allah ki taya ni shawo kan shi, kin ji?
Shikenan. Babu damuwa. Insha Allahu zan same shi kuma na san zai fahimce ni.
Yanzu yana ina?
Yana waje.
Ke kin san me?
A'a.
Abin da ya fi so zan dafa mishi yau don na burge shi na faranta mishi rai.
Me kenan?
Shinkafa da wake. Dafa mai. Na dafa mai shayi.
To shi kenan yayi, mu je.
Allah ya taimaka.
Ah. To Allah kiyaye. Wannan yare kai. Kada bi ta taga. Zainabu! Zainabu! Zainabu!
Allah sarki. Ki san me nake tunawa? Wata rana da muka je gurin da ya Ali, muka je wani lambu. Duk irin shuke-shuken nan ne a wurin. Kin ga wata fulawa da ya ɗauka ya bani?
Allah sarki matar yaya.
Lokacin yana so na.
Muna son ki da ni da ya Ali har yanzu ma. Matar yaya? Ni kuwa ɗan tuna min sunanki mana.
Sunana. Sunana baki san sunana ba?
A'a. Kawai dai so nake ki tuna min.
Kar ki ce kin manta sunana. Haba ƙanwata.
Ni ma na manta. Sunan naki? To a wace shekara kika yi aure da ke da yayana, za ki iya tunawa ki faɗa min? Shekarar auren naku? Shi ma kin manta? To yanzu bari in yi miki tambaya ta ƙarshe kuma ina so ki bani amsar ta. Idan zan je unguwarku misali, wace unguwa zan ce? Kuma in ma na je, wane suna zan faɗa a cikin sunayen 'yan gidanku wanda daga na faɗa za a yi sauran kai ni?
Gidanmu. Ke ma baki sani ba?
Ban sani ba. Ke nake so ki faɗa min.
Na manta.
Duk tambayoyin da na miki babu wanda za ki iya amsawa?
To ke ma baki sani ba, ya za a yi na sani? Ni ban sani ba, ni na manta. Ni kawai dai abin da na sani, kawai surukar gidan nan ce ni.
Kawai dai abin da kika riƙe surukar gidan nan ce ke.
Amma ni duk wannan tambayoyin, ai ke za a tambaya, ke za ki ba da amsa.
To shikenan.
Yanzu abin da za a yi, ki zo ki shirya mu hau sama, sai ki shirya ki saka kayan da yaya na fi so kafin ya dawo.
Wannan ɗin ba shi da kyau, bai yi ba?
A'a, sun miki kyau mana, amma dai akwai kayan da ya fi so ya ga kin sa a rayuwarsa. Shi yasa nake so ki sauri ki wanka ki sa kafin ya dawo gida.
Bai min kyau ba wannan?
Sosai ma? Ai ke ce mai kyau matar yaya, duk kayan da kika sa dole ma ya miki kyau.
Da Allah.
Allah da gaske.
To mu je.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Ka fito?
Allah ya nufa.
A ko kai fa? Ai kaga hakan yafi a kai wanka. In ka fita waje ma ai sa gane ka yau da gobe sai Allah.
Na dai sha wahala.
Ta ya ra'ayi.
Ba wanka ba sallah saboda kawai wannan kaddararriyar matar.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba da wallahi.
Yanzu na samu na kulle ɗakina.
To.
Na kulle falona. Kaga ba magana ta sake shiga.
Gaskiya.
To na samu nutsuwa. Na samu ita wannan takurota. Yanzu suna ina?
Kaga ai abin sha'awa da na gani yau. Ita da Zainaba. Kai ka ce dama can rigirigi ne, to wallahi abu ya fa sauƙi. Har sun yi ma nan.
Ina sarki.
Eh, amma kuma sun koma ciki.
Ni na zaci ma za ka ce da ni sun fita sun bar gidan.
A yau ai ba abu da ya faru insha Allah.
To yanzu abin da nake gani, tunda Allah ya sa ni na kulle gurina, kai ma ka shiga gurinka ka kulle.
Allah ko?
Eh, ƙwarai kuwa, kaga ba wata maganar barazana ta sake taso mana.
Haka ne.
Ita kuma Zainaban ita kawai nake tunani.
Haka ne.
Ita kaga kada a je kuma wani abin ya sake tasowa. Duk da dai gaskiyar magana, a hasashen da na yi, yarinyar nan ba matsala hauka ce ke damunta ba. Gaskiya akwai iskanci a kanta.
A'a, kai dai kawai dai baka dai gane kawai abu da ke damunta ba, ai irin wannan kawai ba a yi hukunci.
Baba, akwai matsala gaskiya. In ma mahaukaciya ce, to kafin ta haukan tubarariya ce saboda abin da ta zo min da shi. Wannan dalilin yasa yanzu nake tunanin in je in samu in kira hukuma. Kaga tunda Allah ya sa na samu damar fita yanzu.
To ai yanzu ba haka ba. Na riga na yi wannan, na ɗauke maka. Akwai yaron ɗan sanda nan unguwa ne ma yaron. In ma ga ya za ka san shi. Shi da kirawo ina zuwa.
To.
Ai ga abu ai komai ya ƙara a cikin gidan kar fita waje. Ai tuna asiri ne.
To, gaskiya ne.
Wannan sai sani.
Gaskiya ne.
Eh, ba kuwa.
To ashe ina to zan koma ciki.
Yau kuwa ce.
Yawwa, kuma na
Ya zo kira ka.
na so in samu hujjar da zan sake nuna masa kayan da ta tuɓe a ɗakina. Ka san duk na rugo su waje kuma ka ga gashi ban magansu ba.
Kaya ai a kai suka ƙare.
Subhanallah.
Aka ji gwamnati hijabi da farko na duba na san nata ne ma. Aka ji ma aka sake wani wani. Abin da sa hankali ya tashi. Na ce abin da yake da kai ba daidai yake ba, kar ta biyo tsumman nan ta taga ta faɗo. A zo kuma shiga abin da ya wanda kuma ba ma ba amsa. Allah shi ba tsoro kawai.
Insha Allah ba matsala.
Ai kai ko Allah ba.
Allah ke. To ai bar kuma ɗakin ka kawai.
Ai ni kana ni fa tsayawa da fa ba zan yi damu.
Ni ba na jin daɗi ta ganin ka kullum dai. Ya ba daɗi.
Ai ni da nake je tsayawa. Ka tsare ba yawa nake ba. Yawa shi ne kamar yawa.
To shi kenan.
Eh, ba kuma.
Bari in koma ciki.
To ya zo sai maka magana.
To shi kenan.
Eh, za su zuwa.
Allah ya samu dace.
Eh, abu.
Kai kai kai. Gaskiya na fi son kayan mijina, wallahi ya fi min kyau.
Kin kasa fahimta ta ne matar yaya, amma wancan ma in kin saka zai miki kyau. Ai ke kyakkyawa ce, shi yasa kowane kaya kika sa zai miki kyau. Sannan shi fa ya Ali ya fi son waccan atamfar da na takura miki na sai ki sa, ki saka za ta fi miki kyau.
Allah.
Wallahi da gaske nake miki.
Ni ba gani yake kamar ke ma kina goyon bayan shi, kamar ba kya bayana.
A'a. Bana goyon bayan shi, goyon bayan ki nake. Ni ai ke ma kin san ina son ki sosai ma, kuma san da nake miki ne ma yasa koyaushe sai in dinga nemo abubuwan da zai burge shi in ce ki dinga yi saboda ya ƙara son ki.
Kin san Allah? Tun ina ƙarama fa dama nake son shi. Sai kuma Allah ya mallaka min shi a mazaunin mijina. Ina son shi sosai.
To gaskiya na yi murna da jin haka. Kuma yanzu shawarar da zan baki, ki zo mu je ki sa wannan atamfar da yake so, in ya zo ya ganki sai ya ji daɗi.
To amma dan Allah ki ringa faɗa min gaskiya. Kin ga ni dai kawai in baya so na, dan Allah ki faɗa min. Ni wallahi in ba shi ba zan iya rayuwa ba. Kawai in baya so na ƙara ya sake ni.
Sai na bar duniya na mutu. Na tabbata da ranar da ya sake ni mutuwa zan yi.
Subhanallahi, ba za ki mutu ba kamar yadda ba zai sake ki ba. Yana son ki, mu ma muna son ki, in Allah ya yarda ba rabuwa tsakaninku.
Wani Allah yana so na sosai.
Sosai, ke nuna miki ne ma baya kin san maza, amma yana matuƙar son ki.
To,
Zo mu je ki saka.
Ke ma kina so na?
Sosai ma ina son ki mana, ai duk abin da ɗan uwana yake so taya shi nake yi, bare ke. Daban ce ke ma a cikin abubuwan da nake so, kina da muhimmancin gaske.
Na ji daɗi. Ni ma ina son ku.
To na gode, zo mu je ki canza kayan. Mu canza wancan zai miki kyau shi ma.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ka ƙarso?
Ni wallahi baba.
Sannan ba.
Ya gida?
Alhamdulillah. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ba da
To dama har zan je wajen aiki ne sai na ce oga gaskiya ina da damuwa a gida. Shi yasa ne ƙoƙari na zo nan.
A ba komai, ai ka zo a daidai. Eh, ka zo a daidai. Yanzu ma ya fito yawan ka nake sha da fita zai.
Bai dai fita ba ko?
A bai fita ba. Na ce tsaya ma na gaya maka. Na maka bayani da ya haka a taƙaice ne ce ya tsaya ka zo. Saboda ko abin gada shi a gida. Mu ba masu abin ya je waje.
Gaskiya
Haka ma sai wani abu daban, amma a nan gida kuma kai da mutum namu ne a ya gama gida.
In Allah ya ba wani damuwa.
Ina Ali? Ali! Sako! Yanzu nan ya shiga. Alamun kama da ke sa yawan kawai wallahi. Ba a masa ma ne. Ce je ma ka ya ga mutum sai ka ce.
Amma komai zai zo ƙarshe in Allah ya
Sha Allah. Yawa. Yanzu
Barka dai. Na gajiya.
Lafiya lau, ya gida?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ya aiki?
Alhamdulillah, ina ma gane shi ba.
Yawwa.
Na gane.
Wai bai gane ne.
Ai da wani shi da ma na gida ne.
Allah da iko yake.
Eh, to dama dai na dai dan masa haka dan a taƙaice, amma dai sai ka masa bayani.
To, to matsala ce da mu a gidan. Kuma nake tsoron kada matsalar ta sake haifar da wata. Da farko muna ganin abun kamar ba wani gagarumi ba, to kuma sai na ga abin yana ƙara hauhawa. Kuma yanda muka fahimce shi daga baya sai tunani ya canja. Sai nake ganin kamar ba irin tunanin da nake da shi na farko ba ne akan lamarin. Ka san tun daga sha'anin harkar sana'ata. Muna da mutane, akwai magauta. Sai nake tsammanin kamar an yi min wani aiki ne saboda a cutar da ni ko a ɓata min suna. Daga take-taken abubuwan da suke faruwa ɗin za ka gane hakan. Kaga akwai yarinya ƙanwarmu Zainabu, to ita ce a gurin aikinta ta dawo sai ta haɗu da wata baiwar Allah mara lafiya, ta shigo da ita cikin gidan nan. A labarin farko shine cewa a gidan nan ta zo an mata kwatance, tunda yanzu ana yajin aiki a matsayinta na ma'aikaciyar asibiti, aka yi mata kwatance, ta zo gurinta sai ta yanke jiki ta faɗi, aka kula da ita. To labari na biyu kuma sai izo cewar wai haɗuwa ta da ita a hanya tana tafiya, ta ganta ta faɗi kuma wasu sun biyo ta ko menene abubuwa da makamantan wannan. To yarinyar dai akalla ta dai kwana a gidan nan a sume, ba ma ta iya motsi ko magana ko wani abu makamancin wannan. To sai muke jin tausayinta daidai da dai dama ban aminta da hakan ba. Bayan farfaɗowarta kuma sai muka lura da cewar tana da matsalar taɓin hankali, saboda ta yi abubuwa da suka kama da na mahaukata. To amma fa a kalmominta fa hankali ya yawa a cikinsu sosai. To kawai abin da zai sa ka gane mahaukaciya ce, da take kallo na take ce min ni mijinta ne, wanda kuma ya san gidan nan ba da mata. To wannan abun shi ya faɗa min hankali. To daga bisani sai lamari ya ƙara girma. Yarinya ta zo har gida ta riƙa cire kaya a guri na, har ban ɗakina take shiga tana yin wanka.
Akwai matsala.
Kaga kai tsaye tana shiga ɗakina tana cewa mijinta ne ni. To wannan abin yasa nake tsammanin cewar kamar cune aka yi min. Tana so ta samu wata dama da ni ne da ta haɗu da mara tsoron Allah. Kaga wani al'amari yawa kana, kaga za a iya ɗaukan hotuna na aje a nuna a duniya.
Gaskiya komai zai iya faruwa.
Yawwa. To wannan abin sai sa nake ganin kamar ma ba mahaukaciyar bace, da alama da irin tuburarrun nan ne aka ɗauki hayarsu. To kaga abin da nake tsoro kan in shigo da wani a ga cewar al'amarin ta kwana a gidana ko wani abu makamancin wannan, a ce ko wani abu nake nufi bayan wani abin ya faru. To kaga dole akwai buƙatar na gida Dan ko likita mun kasa ɗaukowa da zai auna ƙwaƙwalwarta saboda kada shi ma ya zamanto wancan layin aka bi. Shi yasa na ce a nemi hukuma.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah kuma gashi an samu wanda yake na gida.
To gaskiya ne. Hakan ma da kai ka yi tunani, domin irin wannan matsalar idan ta faru ya kamata a sanar da police domin gudun abin da zai je ya dawo.
Haka ne.
Amma in Allah ya yarda komai zai zo ƙarshe. So tana ina yanzu yarinyar?
A tana gidan ai. Tana gidan.
Alhaji, za mu iya shiga ciki?
Ya san ba ba kuma ai ba mata gida sai yarinya.
To.
To tunda gidan ba gidan matan aure ba ne, ba matsala, za mu iya zuwa.
To mu je mu amma
To bismillah. A kar ka damu, babu wani abu.
shikenan.
Na san har yanzu baka gama, hankalinka bai gama kwanciya ba, amma in Allah da babu komai a duniya.
Zai sai ta aiki.
In Allah da komai zai zo ƙarshe.
Ali.
Me ka fahimta dangane da wannan yanayin wannan yarinyar?
Har yanzu ina nan akan bakana na cewa wannan yarinyar gaskiya ina zargin cewa wani cune aka yi min. Kawai ana so a taɓa mutunci na ko kuma a yi min wani sharri ko kuma wasu abubuwa makamantan haka. Zamani ne da ake iya ɗana tarko da mutum domin a samu wani abu a gurinsa, musamman saboda sha'anin harkata. To wannan kawai shine tunanina, saboda idan kai la'akari ka ga dai girman gidan nan, dukan mu kowa yana da ɗakinsa, ba wanda yake shiga ɗakin kowa. Zainab ‘yar uwata ce, amma ko ita ba ta shiga ɗakin da nake kwanciya nake bacci. Amma aka wayi gari wannan baƙuwar yarinyar da har yanzu ba a san sunanta ba take iya ɗaukan ƙafa ta shiga ɗakin da nake kwanciya, kuma ba tare da tana tararrabin komai ba, ba ta jin shakka, ba kuma ta jin tsoron wani abu zai same ta. Kaga kenan akwai abin da ta taka. Kuma ni sai nake ganin kamar da akwai waɗanda ta dogara da su da za su iya taimakonta akan abin da ta zo take shirin yi. To gaskiya wannan abin kullum shine yake min yawo a raina, nake ta tunanin cewar gaskiya akwai wani abu.
To, daman wannan kes ɗin gaskiya 'yan sanda ne ya kamata a ce an gayawa domin a kai shi sashin bincike. Amma tun da na zo, in Allah ya yarda wannan ba wani damuwa, komai zai zo ƙarshe.
Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zainab, menene alaƙar ki da wannan baiwar Allah?
Ba ni da wata alaƙa da ita, kawai na ganta cikin mawuyacin hali ne na ɗauko ta na kawo ta nan don na taimaka mata.
Kamar ya taimakon da yake mata? Kin san ta ne?
Ban san ta ba. Daga wajen aiki zan dawo gida sai na ganta mota ta faɗo da ita tana gefen hanya cikin wani hali. Shine na ɗauko ta nake taimakon ta a gida. Kamar yadda na faɗa muku shine matsalolin nan suke faruwa.
Wai wannan ita ce?
Ita ce.
To ya aka yi har ta iya fitowa daga cikin ɗaki ta zo nan waje?
Ai dama ba abin da ba ta iya yi. Tana iya yin komai. Ciwon da ta ji a nan ɗin ma na kwance mata. Babu abin da ba ta yi dama.
Bara in koma ciki.
Ah, Ali, ina za ka jaka?
Na. Babu, ai zan fita ne gaskiya.
Ta a wannan ruwa Ali kana gida ana ruwa?
Ai ba komai, tunda a mota nake ina ganin abin ai zai zo da sauƙi. Insha Allah.
To, tunda ba zan hana ka ba sai zai kawo, amma dole Ali ka nutsu lamarin nan ka bi shi a sannu. Kar ka tuƙi kana a tunani. Ba haka ba ke. Kaga abin yarinyar nan an fara ganin haske.
Ni da mijina, amma ya nuna yanzu kwata-kwata ma bai san ni ba duk irin soyayyar da muka a baya. Me na mishi? Idan laifi na mishi ya fito ya faɗa min ni me na mai. Haba, haba.
To ki yi haƙuri. La'akari da soyayyar ku ta baya, ita za ta sa ki ƙara haƙuri, wannan rayuwar za ta dawo. Babu dawwammamiyar rayuwa, don Allah don Annabi ki yi haƙuri ki jira wannan lokacin.